إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم فصل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da haɗuwa a wannan majalisi mai tarin albarka, masallacin Markazul Khulafa'ur Rashidin nan Sharaɗa Kwanar Ganduje, a yau Alhamis 15 ga watan Rabi'u Thani a hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam 1443, wanda ya daidai da 5 ga watan 11 hijira wato miladiya 2021, a inda muke ci gaba da karatun littafin Al'usul al-Thalatha. Mun samu canjin rana saboda wani dalili, da muna yin karatu ranar Asabar, to yanzu mun dawo da shi ranar Alhamis. Muna ba wa 'yan uwa haƙuri waɗanda ba mu sanar da su akan lokaci cewa darasi ya canza daga ranar Asabar ya koma Alhamis ba, amma kuma yau za mu ambata cewa darasi ya koma ranar Alhamis da izinin Allah subhanahu wa ta'ala. Yau shine darasinmu na huɗu a wannan littafi mai tarin albarka. Malam yake cewa, Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahab yake cewa, athaniya al'amalu bihi. Bayan da ya ce i'lam rahimakallah, ya kai bawan Allah ka sani Allah ya maka rahama, sai ya ce annahu yajibu alaina ta'allumu arba'i masail. Ya kamata mu san wasu, dukkanin musulmi ya san wani abu guda huɗu. Ya ce al'ula na farko, al'ula na farko, je ka ɗauka, je ka bashi, je ka bayar. Al'ula na farko shine ya ce me? Al'ilmu, shine sani, mutum ya san Allah. Yaya mutum zai san Allah? Sai aka ce huwa ma'arifatullahi, shi ilimin shine ma'arifatullahi wa ma'arifatu nabiyihi wa ma'arifatu dinil islam bil adilla. Mun yi bayani akan wannan, ya mutum zai san Allah, ya mutum zai san manzan Allah, yaya mutum zai san addinin musulunci tare da dalilai. Sannan muka ce na biyu al'amalu bihi, aiki da ilimin da ka sani. Mun yi bayani, mun kawo ayoyi da hadisai akan yadda idan mutum ya san abu na addini zai yi aiki kwatankwacin abin da Allah ya hore masa akai. To yanzu a ƙarashin bayani na irin abin da Allah subhanahu wata'ala ya farlanta mana idan mun yi ilimi mai aiki da shi, shine wani hadisi da Abi Hurairah Allah ya ƙara masa yadda yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa inna awwalan nasi yuqda yawmal qiyamati alaihi rajulun istushhida fa utiya bihi fa arrafahu ni'amahu fa arafaha. Ɗaya daga cikin mutanen da za a yi wa hisabi a farko farko gobe kiyama su ne wani mutum da izo ya mutu a wurin yaƙi, sai aka kawo shi gaban Allah gobe kiyama, sai aka tunatar da shi ni'imomin da Allah yi masa. Fama alimta fiha, sai aka tambaye shi me ka sani a ciki? Qala qataltu fika hatta stushhidtu, na yi jihadi saboda kai ya Allah har aka kashe ni akan me akan shahada. Qala kadhabta, sai Allah ya ce ƙarya kake yi, walakinnaka qatalta li an yuqala jari'un, ka faɗa ka yi yaƙi ne dan a ce kai wannan gwarzo ne, wannan yana da ƙarfi, wannan yana da ƙarfin imani. Thumma umira bihi fa husiba ala wajhihi hatta ulqiya fi an-nar. Astaghfirullah. Sai aka ja fuskarsa saboda yayi ba dan Allah ba, dan a yabe shi, aka ja shi akan fuskarsa, aka je aka saka shi a cikin wutar jahannama. Wa rajulun ta'allama al-ilma wa 'allamahu wa qara'a al-Qur'an. Wani mutum kuma, kashin mutane na biyu Shine wa rajulun ta'allama al-ilma, mutum ne ya koyi ilimi, wa allamahu, kuma ya koyar, wa qara al-qur'an, kuma ya karanta al-qur'ani, fa utiya bihi fa arrafahu ni'amahu fa arafaha. Sai aka kawo Allah shi gobe kiyama, sai aka tunatar da shi, kai ne wani wanda kake haddace Qur'ani, kake karatu, mutane suke jin daɗi, kake karantarwa, kake kaza, duk waɗannan abubuwan da ke. Sai ce ya Allah, gaskiya ne. Fama alimta fiha, ka iya tunawa? Qala ta'allamtu al-ilma wa 'allamtuhu wa 'allamtuhu wa qara'tu fika al-Qur'an. Na koyi ilimi ne saboda kai ya Allah, kuma na karantar ne saboda kai ya Allah, kuma na karanta alƙur'anin nan saboda kai ne ya Allah. Sai Allah ya ce ka zabta, kai ƙarya, astaghfirullah, walakinnaka ta'allamta al-ilma liyuqalu alim. Ka je ka koyo ilimi ne niyyarka dan a ce kai malami ne. Wa qara'ta al-qur'ana liyuqala huwa qari. Ka karanta alƙur'ani ne ka yada, ka niyyarka dan a ce kai wannan ya iya karatun alƙur'ani. Faqad qila, kuma an faɗa. Thumma umira bihi fa husiba ala wajhihi hatta ulqiya fi nar. Shi ma sai aka ja shi akan fuskarsa, sai aka je aka saka shi a cikin wutar jahannama. Wa rajulun wasa Allahu alaihi, da wani mutum da Allah ya masa tarin arziki, wa a'tahu min asnafil mali kullahu, ya bashi na irin nau, Allah ya bashi nau'ukan dukiya dukkaninsa. Yana da gonannaki, yana da motoci, yana da dukiya, yana da kuɗi a banki, yana da kadarori, yana da ƴaƴa, yana da gidaje. Fa utiya bihi fa'arrafahu ni'amahu fa'arafaha. Da aka zo sai aka tunatar da shi ni'imar da Allah ya masa, sai ya ce eh, gaskiya ne. Sai Allah ya ce masa fama alimta, fama amilta fiha, a ciki wani aiki kai, wani abu kai da ya zamanto akwai kusanci da ni? Qala ma taraktu min sabilin tuhibbu an yunfaqa fiha illa anfaqtu fiha laka. Ban bar wata hanya ko wani dalilin da zai sa a yi ciyarwa ko a yi sadaka a kai saboda kai ba sai da na yi shi ya Allah. Qala, sai Allah ce kazabta, kai ƙarya, walakinnaka fa'alta li yuqala huwa jawadun, kayi ne dan a ce kai wannan mai kyauta ne. Faqar qila, kuma an faɗa. Thumma umira, sannan aka bashi umarni, fa husiba ala wajhihi, sai aka ja shi akan fuskarsa. Thumma ulqiya fi nar, shi ma aka saka shi a cikin wuta. Ya ƴan uwa, mahallu shahid a nan wurin, tunda magana muke akan aiki da ilimi, aka kawo wa'annan hadisin dan ya zamanto izina gare mu gaba ɗaya. Sai ce ku duba, ku duba haɗarin wannan lamarin. Al'amalu bihi, aiki da ilimi, wato aiki da ilimi a nan shine idan ka yi aiki da ilimin da ka je ka nemo don Allah, to Allah zai saka maka gobe kiyama. Idan baka yi aiki da ilimin da Allah i baka ba, ka yi shi ne ta wace hanya daban, to Allah zai sa a ja fuskar mutum akan ƙasa ko kuma akan fuska, a ja ka akan fuska, a saka mutum a cikin wutar jahannama. Allah ya kiyashe mu. Hadisi ya tabbata daga Usama ibn Zaid, Allah ya ƙara masa yadda, yake cewa za a zo da mutum gobe kiyama, sai a tambaye shi, sai a ci a wurga shi a cikin wutar jahannama. Sai 'yan wuta su ce masa a'a, me ya faru da wannan bawan Allah? Alaisa kunta ta'muruna bil ma'ruf wa tanhana 'anil munkar? Ba kai ne kake ba mu umarnin mu dinga abin kirki a duniya ba, kake hana mu mu dinga yin abin banza ba? Qala kuntu amurukum bil ma'ruf wa la atihi. Na kasance ina ba ku umarnin ku yi abin alheri, ku yi abin kirki, amma kuma bana yi ni kuma. Wa anhaakum 'anil munkari wa atihi, kuma zan hana ku yi abin da ba haka ba, kuma ni sai in je na yi shi. Shine dalilin da yasa Allah ya saka ni a cikin wutar jahannama. Allah ya kiyashe mu. Wannan shine yake nuna salahiyar, wannan shine yake nuna mai salahiyar cewar aiki kai mutum ya aiki da ilimin da Allah ya bashi ba dan Allah ba, afwan, dan Allah ba dan wani abu daban ba. Idan kai aiki da ilimin da Allah ya baka, to dole Allah subhanahu wata'ala zai duba lamarinka, sannan kuma aikin da kai, kamar da Allah ce wa qul i'malu fasayarallahu amalakum, ku yi aiki, Allah zai duba aikin ku. Idan kuka yi aiki dan Allah, kana da sakamako a wurin Allah gobe kiyama. Idan baka yi aiki dan Allah ba, to kuma wannan sakamakon yana da matsala a wurin Allah subhanahu wata'ala. Shi yasa ka lura, duk wani aiki da za ka yi dan Allah, sai shaidan ya shigo ciki. Kana fara niyyar dan Allah, sai ka ga shaidan ya fara canja maka niyyarka, kana so ka yi dan a ce ka iya.
Musamman abin da yake yawan jan hankalin mutane, kamar karatun Alkur'ani, kamar koyarwa, kamar jan sallah, kamar abin da za ka yi ibada ne cikin jama'a don a ce kai ne, kamar sadaka. Kaga ka tara mutane kana so ka ba su sadaka, idan fa baka yaƙi shaidan ba, wallahi azim zai iya rusa maka aikinka. Shi sa amfanin ilimi aiki da shi, amfanin aiki shine neman tsira a wajen Allah subhanahu wataala. Sannan kuma babu aikin da yake karbuwa a wajen Allah a matakin farko shine ka inganta niyyar ka kai dan Allah. Shi sa malamai suke cewa yawancin mutane suna fara aiki dan Allah, a tsakiyar aikin sai shaidan ya shigo ya garwaya aikin da riya ko sum'a. Ƙarshe kuma idan Allah ya taimaki wannan bawan Allah sai ya yi addu'a da kariya da sake hararo Allah a cikin zuciyarsa, sai aikin nan ya ƙare dan Allah. Amma dan shigowar shaidan ya canza masa niyyarsa, ya ɓata masa aiki, idan ikhlasin yarin jayiriyan, to wannan abin za a ɗauke shi a matsayin cewa ya yi abin ne dan Allah. Da yawa mutum zai zo ya ce zai yi sadaka, daga yanayin godiya da mai wanda kai wa sadakan zai yi ko yabanka da zai yi, sai ka ji gaba ɗaya kafaɗinka sun ɗaga, kanka ya ɗaga, sai a lokacin zuciyarka sai ta karkata, sai ka fara yin wani abun dan wani ya ƙara faɗan irin wannan ka ji daɗi. Ba laifi ba ne in an yabe ka ka ji daɗi, amma kada ka ɗauko asalin aiki dan Allah dan a yabe ka. Shi sa Allah yake cewa narfa'u darajatin man nasha. Allah yakan ɗaukaka wanda iso, amma sai masu ikhlasi. Yawa yawan mutane za ga Allah na ɗaukaka su, kuma kaga ana son su, ana musu biyayya, ba tare suna da wani mulki ba, ba tare suna da kuɗi ba, saboda sun saka ikhlasi a cikin lamarinsu, kuma sun kiyaye abin da yake hannunsu daga hannun mutane, kuma sun yi ƙoƙarin su shiga alfarman mutane, kuma sun yi ƙoƙari su samar da abin da za a ba wa mutane su samu don su yi ma'isha su ta duniya ta jin daɗi. Shi sa ga tsufansu zai yi kyau, rayuwarsu za ta yi kyau, ba su da matsala, ba su da tashin hankali. Don haka wa'annan malam shine ya bayani cewa yana daga cikin babban abin da yake sa mutum ya samu ɗaukaka a duniya shine idan kai ilimi, kai aiki da ilimin, a ga aikin ilimin a jikinka. Misali, duk mutumin da yau ya je ya karanta wani abu akan tahiyatul masjid, misali yau a karanta maka hadisi akan hidimar tahiyatul masjid, kamar yadda Nana Aisha take faɗa, ta ce ma ra'aytu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ashaddu ta'ahudan kamar akan salatu raka'atul fajr. Ban taɓa ganin manzon Allah yana mai da hankali akan wani abu sosai irin raka'atul fajr ba. Da haka da ka ji wannan hadisin sai raka'atul fajr ta ƙara ɗaukaka a cikin zuciyarka, sai ka ce to bara na yi aiki irin na raka'atul, in dinga yin raka'atul fajr. Shi sa su Abdullahi bin Umar tsabar bin diddigi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ko waje ya je in dai manzon Allah ya taɓa tsayawa a wajen, shi ma sai ya je ya tsaya a wajen don kwakwafi da sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Don haka kwatanta aiki da abin da ka sani yana sa mutum ya ribata duniya da lahira. Yana sa mutum ya ribata duniya da lahira. Ba a ce ka yi komai ba, amma ka kwatanta. Shi sa manzon Allah ya ce ma amartukum bihi fa'tu minhu masatatum, abinda na umarce ku ku zo da shi gwargwadon ƙarfinku, wa ma nahaitukum anhu fajtanibuhu, abinda na hane ku ku nesace shi, kada ma ku zo wajen ballatana ku aikata. Yau na samu labari akan misali, na samu labari manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mu dinga sumbatar ƴaƴanmu saboda tausayi. Shikenan ka kana koma gidanka, ƴaƴanka suka zo sai ka sumbace su akai, ka sumbace su akai saboda tausayi. Ka yi amfani da me ilimin da ka sha. Yau ka samu labarin cewa ba a shiga ban ɗaki da ƙafar dama, shiga ake da ƙafar hagu a fito da ƙafar dama. Yau ka koyi addu'ar shiga ban ɗaki sai ka yi ta. Yau ka koyi addu'ar kwanciya bacci sai ka yi ta. Yau ka koyi wata sabuwar addu'a daga tashi daga bacci bayan wancan alhamdulillahi alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi nushur, ka koyi wata, kwatanta ta, yi ta. Shine amfanin aiki da ilimi. Shine amfanin aiki da ilimi. Ba kuma wannan ne zai sa a ce wai mutum ba zai saba wa Allah ba, a'a. Amma me darajar da mutum yake samu daga martaba ta musulmi ya koma mumini shine idan aikin alkhairin ka ya rinjayi aikin sharrin ka yawa. So babu abin da zai sa mutum kuma ya zama mumini sai idan ya je ya nemi ilimi, ya kwatanta aiki da ilimin da inema. Mun fahimta ko? Shi sa zaka ga A ƙasashen da suka ci gaba da harkar ilimi, a kowane irin ilimi, ko ilimin boko ko ilimin addini, ko ina a cikin abubuwansu abu ne na ilimi. Misali, za ka shiga cikin bus, bus za ta ɗauke ka daga gidanka ta kai ka makaranta, sai an ajiye maka wani karatu a jikin window ko a jikin ƙofa don ka karanta ka samu lada na ilimi, ko zikiri, ko kuma a gaya maka cewa shin ka san cewar duk mutumin da ya ce astaghfirullah sau ɗaya Allah zai gafarta masa zunubansa adadi kaza. Ka samu ilimi. Ilimi ba lallai sai ka zo ka zauna a gaban aji, malami ya ɗauko alli ko maka yana koya ma ya ci a buɗe littafi, ba shi ba ne ba. A dukkanin rayuwarmu duk abin da ka fahimce shi, kamar da muka bayani a darasinmu na farko, duk abin da ya ɗauke ma jahilci akan abu ya zama maka ilimi. Ko waya ka siya sabuwa baka iya operating ɗinta ba a matakin farko, ran da ka fara operating ɗinta ranar ka ɗauke jahilcinka akan rashin sanin iya amfani da wannan wayar. Ba za a ce kuma hadda ka ta sake gogewa ka sake dawowa gobe ya ma ake amfani da wannan wayar, ai ka riga ka wuce wurin. In ka riga ka sani, ka riga ka sani. Sai kuma me? Bacin ka san yadda ake buɗe ta, sai me? Sai aiki da ita, ko ba haka ba ne ba? Sai aiki da ita, sai me? Shikenan kuma. To in dai akwai ilimin duniya da zaka iya sanin yadda ake amfani da kaza sannan ka yi amfani da shi, min babi aula shine duk mutumin da min babi aula shine mutum ya yi amfani da ilimin da Allah subhanahu wata'ala. Shi sa Sayyidina Umar, Allah ya kara masa yadda, yake cewa ni zuwa nake yi a koya min aya ɗaya a mun bayanin ta, sai na je na aiki a kanta sai in dawo. Haka yake yi. Sai a ce a je a koya masa misali, a ta'muruna an-nasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna al-kitab afala ta'qilun. A ta'muruna an-nasa bil birri, shin za ku ba mutane umarni su yi abu nagarta, su yi nagarta, wa tansawna anfusakum, kun kuma ku manta da kanku, ku manta ku ba za ku je ku yi nagartar ba, wa antum tatluna alkitab, alhalin ku musulmi kuna karanta alqur'ani, kuna tadabburi a cikin alqur'ani, afala taqilun, ba za ku hankalta ba. Sai ce ba mun haka, ba mun haka. Sai ya je ya aiki da wannan ayar. Duk inda ibada umarni a yi abu kaza sai ya fara yi tukuna kafin shi ya sa a yi. Tashi kai nafila, kaga a ta'amurun nasa bil, shi kuma sai ya zauna, yayi daidai bai daidai ba. Tashi kai nafila, sai shi ma ya tashi kai nafila. Misali, je ka ɗauko kuɗinka ka ba da zakka, in nashi shi ma kai nisabin zakka sai ya ɗauka ya ba da. To kaga wannan shine aiki da abin da kake ba da umarni kuma aiki da ilimi. Mun fahimta ko? Da haka babu wani abu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗa a hadithin Zaid ibn al-Arqam yake cewa Allahumma inni a'udhu bika min ilmin la yanfa. Allah ina neman tsarinka daga ilimin da ba zai taɓa min amfani ba. Wani irin ilimi ne ba zai maka amfani ba? A yanzu a rayuwa babu ilimin da ba zai maka amfani ba, sai dai ilimin da zai ɗora ka akan hanyar shirka, shine ilimin da ba zai maka amfani ba. Amma hatta ilimin yadda ake sihiri, wasu malamai sun ce wani lokacin yana da amfani don gano illar sihirin ba don a aiwatar ba. Amma ilimin caca ba shi da amfani. Amma sanin yadda za a yi kar ka fada cikin caca yana da amfani, saboda gujewa kanka kar ka fada. Ilimin haɗa giya ba zai maka amfani ba, kai ba zai ma amfani ba. Amma sanin cewa an haɗa kaza da kaza da kaza ya ba da giya yana da amfani, saboda ka guji abin. Mun fahimta ko? Don haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya cewa Allahumma inni a'udhu bika min ilmin la yanfa. Allah ina neman tsarinka da abin da zan sani ba zai mun amfani ba. Duk abin da ka sani ba zai maka amfani ba, to ba shi da amfani kenan. In har manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai nemi tsari daga ilimin da ba zai taɓa masa amfani ba, to ina gani da kai? To a nan ne masu kuskuren fahimta suka ɗauki cewa duk wani ilimi na duniya da zai ci gaba a rayuwar duniyan ka ba shi da amfani, ilimin lahira ne kaɗai ke da amfani. Eh, ilimin lahira shine babban mai amfani, kuma shine in baka da shi baka da ilimi. Amma dan yanzu na san yadda ake haɗa keke sai zama ilimi na ba shi da amfani? Ko kuma a'a, na san me zan danna, an saka wata 'yar fitila wacce in na taɓa za ta kunnu, sai a ce ba shi da amfani. Almuslimuna ko duk abin da antum a'lamukum lidunyakum, Duk abin da ya shafi rayuwarka da duniya, kafin zuwan manzon Allah akwai mutanen da suke hawa giwa. Abraha al-Habashi da ya zo rushe Ka'aba, akan me ya zo? Akan giwa ya zo. Su manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma Laraba suna hawa kan me? Dawakai da raƙuma. Dan yanzu ba mu haura dawakai da raƙuma ba a matsayin wasa'il ummu, sai a ce mun kawo abin da ba shi da amfani? Ba dalili ba ne wannan. Rayuwa ta canza, amma mutum bai canza ba, Allah bai canza ba, annabi bai canza ba, alƙur'ani bai canza ba, sallah ba ta canza ba. Ku duba duk yanayin da za mu shiga, ibadarka da addininka bai taɓa canzawa ba. Kuma ku lura, duk wani ilimi na addini yana shiga a kowace iriyar al'ada, ya zauna daram, kuma ya kai amfani da ita, ya ƙawata al'adarka, kuma ya sa ka ribata duniya da lahira. Duk abin da za ka yi na al'ada, al'adarka, sai addininka ya shiga ciki, no matter what. Yanzu misali, da ake da ƙarancin arziki, masallaci akan ƙasa ake yin sallah, amma akwai roof, akwai ƙofa, akwai window. Ko masallacin manzon Allah akwai ƙofa, akwai window, amma rufin takanda ne, akwai amudi, takanda ne, a ƙasa, akan ƙasa ake sallah. Zamani sai ya zo, sai aka gano interlock, sai aka gano wannan tarazo, sai ake yin tarazo, sai ake yin sallah akan daɓe. Sai aka gano cewa mannuwa da akan irin waɗannan abubuwan, ko sanyi ko zafi, yana illata jikin ɗan adam. Sai aka gano shimfiɗa, a yi shimfiɗa a kai. Sai aka gano cewa a'a, ai shimfiɗan ma kala-kala ne, akwai shimfiɗar da za ka yi yana kaza, akwai shimfiɗar da zai haɗa kan kaza, akwai shimfiɗar da za ka. Duk wannan ya saka cewa ya canza addini? Bai canza addini ba. An daina haɗa sahu? Ba a daina haɗa sahu ba. An daina cewa Allahu Akbar? Duk ba a daina ba. An daina kallon gabas? Ba a daina ba. Yanzu wannan masallacin, idan da shekara 200 baya ne za a gina shi, zai zama ƙawatacce haka nan? Ba zai zama ƙawatacce haka ba, saboda mai yiwuwa babu electricity, mai yiwuwa babu fanka, mai yiwuwa babu fitila, mai yiwuwa babu kaza. Yanda suke amfani da aci balbal a wancan lokacin, mu ma haka za mu sa wajaje, mu sa aci balbal, mu nemi haske. In hasken rana ta fito, ta yi amfani da hasken rana. Addini baya canzawa. Sannan addini bai tsaya a wajajen ibada kaɗai ba, hatta a mu'amala, hatta a auratayya, hatta a dukkanin wani abu addini ya shiga ciki. Don haka a matsayinka na musulmi, dole ka nemi ilimi, dole ka nemi ilimin sanin Allah a cikin kowane irin mu'amala ka na rayuwa. Dole ka nemi me Allah ya ce game da kasuwanci, me Allah ya ce game da auratayya, me Allah ya ce game da hakkin makoci, me Allah ya ce game da zakka, me Allah ya ce game da sallah. Duk waɗannan abubuwan za su shiga ciki. Sannan ka kwatanta aiki da wannan. Addu'a shiga kasuwa, ya suna addu'a, ya ake addu'a shiga kasuwa? Akwai addu'a shiga kasuwa, addu'ar neman riba, addu'ar kaza, addu'ar aure, addu'ar cin abinci, addu'a ta ka gani babu abin da ya canza. Ko zaka ci abinci a jirgi, ko zaka ci abinci a hotel, ko zaka ci abinci a restaurant, ko zaka ci abinci a gida, addu'ar dai za ta shiga, ba a dai canza ba. Mun fahimta ko? Don haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allahumma inni a'udhu bika min ilmin la yanfa, wa min qalbin la takhsha, wa min nafsin la tashba, wa min da'watin la yustajabu laha. Inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa a wata ruwayar, yake cewa Allah, ina neman ka da ina neman tsarinka da ilimin da ba zai taba amfani da ni ba, wa min qalbin la takhsha, da zuciyar da ba za ta taba jin tsoron ka ko ta yi khushu'i akan ka ba. Allah, Allah kaka ba mu zuciya kekashashiya. Kekashewar zuciya shine a tunatar da kai Allah ka ji baka ji komai ba, a gaya ma abin da Allah baya so, a tunatar da kai lahira ka ji ba abin da ka ji, to ka tuhumi kanka. Ibn al-Qayyim al-Jawziyya yake cewa ka tuhumi kanka idan an tunatar da kai lahira amma baka ji ko kai gezau ba, ka tuhumi kanka. Sai ya ce wa min nafsin la tashba, da zuciyar da ba ta ƙoshi, kullun ban da shi, a bani, a bani, a bani, ba ta ƙoshi, ba ta gode wa Allah. Kullun talaka ne ni, kullun fama nake yi. Mutum yana da sama da biliyan 2, An ba mu labari cewa wani mutum tasi yake yi, da ya mutu aka ɗauko kadarorinsa za a je a yi wannan a account kawai, a abin da aka tadda an samu miliyan 200. A inda ya ɓoye kuɗinsa an samu kuɗi ya kai biliyan 2. Amma tasi yake yi, kullum ka gan shi aka ɗauka kamar ba shi da shi. To menene amfanin Allah ya ma kuma ka dinga ɗauko kanka kana ƙasƙantarwa? To irin waɗannan su ne min nafsin la tashba. Kullum wallahi babu, wallahi fama muke, wallahi garin ne a kuntace, garin ne kasa. Baya raina 5, 10, 20, 30, amma yana da biliyoyi a aji. Yanzu ya mutu an ɗauka an ba 'ya'yan za su je su yi bishasha, in kangararru ne su ɗauki kuɗin su je su cinye ta hanyar da ba haka ba, kuma Allah subhanahu wata'ala ya tambaye shi aka bari. Wannan dukiyar abu biyu ne dole ne, ko ka mutu ka batta ko ta gudu ta bakka, dole ɗaya ya faru. Duk yadda za ka yi ka tara kuɗi ko ka tara dukiya ko ka tara kadara, idan ba ka yi aiki da ita yadda Allah yake so ba, wallahi azim ɗayan biyu sai ya faru da kai. Ko ka tafi ka bar su, ko su tafi su bakka. Wannan confirm ne. To don haka aro Allah ya baka, yi amfani da su yadda ya dace. Ka nemi tawassulin Allah, ka saka ikhlasi a ciki. Allah bai hana ka nema ba, bai hana ka tara ba, saboda kada ma ka bar magadanka su dinga zuwa suna roƙo, amma ɗora su akan hanya mai kyau, nuna musu tausayi, kalli na ƙasa da kai, kar ka kalli na sama da kai. Sai ka ce ka tuna cewa Allah ya maka rahama, Allah ya maka ni'ima. Ya ce amma zuciyar da ba ta ƙoshi to ko ba ta gode wa Allah ba. Ballantana ta ji ai yau Allah ya mun ni'ima na ƙoshi in ɗauka nima in bayar, a'a, ba ta gode wa Allah ba. Sai ya ce wa min da'awatin la yustajabu laha, Allah ina neman tsarinka da addu'ar da zan roƙe ka ba za ka amsa min ba. Wannan kalmar tana wannan statement ɗin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wallahi tallahi abun dubawa ne matuƙa da gaske, matuƙa da gaske. Allah ina neman tsarinka da addu'ar da zan roƙe ka ka ki karɓa. Menene babban abin da ke sa mutum ya addu'a ba za a karɓa ba? Shine cin haramun. Ka ci haram, ka san kuɗi ba naka ba ne ko dukiya ba taka bace ba, amma ka ɗauka ka cinye da zimmar kana neman wai ai a cikin musiba kake, to wallahi Allah ba zai amsa maka ba. Shi sa manzon Allah yake faɗa wani hadisin, rubba rajulin ash'atha aghbara yamuddu yadayhi ila samai ya rabbi ya rabbi wa mat'amuhu haramun wa mashrabuhu haramun wa ghudhiya bil haram fa anna yustajabu lahu. Gashi yayi kura, kafafunsa sun yi budu budu, yana tafiya yana wani yanayi, amma yana ɗaga hannu yana ya Allah ya Allah, amma Allah ya ce ba zai amsa tambayarsa ba. Saboda me? Sai abincin shi haramun ne, abin shansa haramun ne, an ciyar da shi da haram. Duk inda ya roki Allah, Allah ba zai amsa ba. Allah ka raba mu da haram.